An yi musayar wuta tsakanin Amurka da Iran a kusa da mashigin ruwa ta Hormuz. EU za ta faɗaɗa matakin kare tattalin arzikin ƙasashen ƙungiyar daga barazanar China. Hukumar Lafiya ta Duniya na ta faɗi tashin shawo kan cutar Ebola da ke zama barazana ga harkokin kiwon lafiya a Afirka. Ƙasashen Amurka da Iran sun yi musayar wuta a tsakanin kusa da mashigar ruwan Hormuz da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis, duk da ci gaba da aiki da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Dakarun Amurka sun kai farmaki kan wani yanki na Iran da ake sarrafa jiragen sama marasa matuƙa da Amurka ta ce suna mata barazana. Tuni dai wannan sabon rikici tsakanin ɓangarorin biyu ya janyo faduwar kasuwannin hannun jari a ƙasashen Asiya, yayin da ake ci gaba da fargaba kan samun makamashin, wato man fetur kenan, daga yankin ta Gabas ta Tsakiya da ke wucewa ta mashigar ruwan sakamakon yaƙin da ka iya rincaɓewa tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyar Ƙasashen Tarayyar Turai za ta faɗaɗa matakin kare tattalin arzikin ƙasashen ƙungiyar daga kutsen rashin daidaito a harkokin kasuwanci daga China. Kwamishinonin ƙungiyar ta Tarayyar Turai ne suka tabbatar da hakan yayin da ake shirin gudanar da wani taro kenan na musamman a ranar Juma'a tsakanin mambobin ƙasashen 27 domin ɗaukar matakai da hanyoyin kare masana'antun ƙasashen daga kutsen da suke fuskanta daga China. Ita dai ƙungiyar ƙasashen Tarayyar Turai tana buƙatar samun daidaiton kasuwanci daga ƙasar China, tare kuma da kare masana'antunta da hamshakan 'yan kasuwanta masu tasiri da ke cikin ƙasashen. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 13 ne suka halaka sakamakon haɗarin motar safa lokacin da ta yi taho gama da wata babbar motar ɗaukan kaya a yankin tsakiyar ƙasar China. 'Yan sanda sun ce haɗarin ya faru ne da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis. Hukumomi sun ce mutane 16 ne suke cikin ƙaramar motar safar lokacin da ta yi haɗarin a kan ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da ke yankin na tsakiyar ƙasar. Kuma ba a bayyana dalilan da suka janyo wannan haɗari ba, yayin da 'yan sandan ƙasar ta China ke ci gaba da gudanar da bincike. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gargaɗi, wato ta yi gargaɗin cewa rikicin da ake fama da shi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na kawo cikas ga ƙoƙarin daƙile ɓarkewar cutar Ebola, wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 220 tare da kama fiye da mutum 1,000. Shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce yaƙi da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na hana jami'an lafiya bin diddigin masu ɗauke da cutar da kuma killace waɗanda suka kamu. Ya kuma kira ga ɓangarorin da ke yaƙar juna da su tsagaita buɗe wuta domin daƙile yaɗuwar cutar ta Ebola. A wani mataki na kandagarki, Uganda ta rufe iyakarta da Congo tare da sanya dokar killace duk wanda ya shigo daga ƙasar na tsawon kwanaki 21. A gefe guda, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Amurka ba za ta bari Ebola ta shiga ƙasar ta ba. Hukumomin lafiya na Amurka sun fara sanya takunkumin shiga ga matafiya daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Uganda da kuma Sudan ta Kudu, tare kuma da gudanar da bincike a wasu filayen jiragen saman ƙasar guda uku. To, ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu yau za ku ji cewa an shiga fargaba a jihar Borno da ke tarayyar Najeriya bayan da barkewar cutar kwalara ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 27. To amma za mu fara daga ƙasar Ghana. Kashi na farko na 'yan ƙasar kimanin 300 da aka kwashe daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon sabbin hare-haren kyamar baki sun isa gidan lafiya. Mutanen dai sun iso ne a cikin jirgin kamfanin Ethiopia a cikin yanayi na murna da farin ciki sakamakon ƙauracewa, wato farmakin da ka iya halaka su kenan a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Wakiliyar mu Ramatu Abubakar Mahmud Jawando na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
Yadda ɗiyan Ghana mazauna Afirka ta Kudu suka bayyana murnar su a lokacin da suka sauko filin jirgi kenan. Atisayen kwashe mutanen da ya biyo bayan karuwar tashe-tashen hankula na tsawon makonni a wasu sassan Afirka ta Kudu, inda aka ce 'yan ƙasashen ƙetare, musamman bakin haure daga wasu ƙasashen Afirka, na fuskantar tursasawa, cin zarafi, kai hare-hare da kuma lalata dukiyoyi. Hare-haren, wanda akasari ke haifar da kyamar baki da takaici kan rashin aikin yi da aikata laifuka, ya tilasta wa 'yan ƙasar Ghana da dama neman agajin gaggawa daga babbar hukumar Ghana da ke Pretoria. An kuma nuna irin waɗannan damuwa daga 'yan ƙasashen Najeriya, Zimbabwe da sauran ƙasashen Afirka mazauna Afirka ta Kudu. Gwamnati ta ce sama da 'yan Ghana 800 ne suka yi rajistar komowa gida a ƙarƙashin shirin kwashewar na sa kai. Waɗanda suka dawo sun samu tarbo daga ministan harkokin waje Samuel Okudzeto Ablakwa, ministan jinsi, yara da kare al'umma Agnes Naa Momo Lartey da shugaban ma'aikata Julius Debrah. Da yake jawabi ga ɗiyan Ghana da aka dawo da su gida, Mr. Ablakwa ya sanar da su irin tanadin da gwamnati ta yi domin taimakawa waɗanda suka dawo gida su sake gina rayuwarsu.
Wherever Ghanaians are.
Ya ce gwamnati ta ci gaba da jajircewa wajen kare mutunci da jin daɗin ɗiyan ƙasar Ghana a ƙasashen ƙetare, kuma za a ci gaba da hulɗa da mahukuntan Afirka ta Kudu ta hanyoyin diflomasiyya. Kunshin tallafin dai ya haɗa da taimakon kuɗin mota zuwa gidajenku ko masauki da wasu kuɗaɗen. Akwai likitoci da nes-nes waɗanda za su ba da shawara da samun damar yin aiki da damar kasuwanci.
Put your lives back on track.
Shugaban ma'aikatan Julius Debrah ya ƙarfafa su da su kasance da kyakkyawan fata duk da irin abubuwan da yawancinsu suka fuskanta. Wani ɗan ƙasar Ghana mazaunin Afirka ta Kudu na tsawon shekaru 17 na daga cikin waɗanda suka ko. Ya ce, "An harbe ni a lokacin da aka kai hari, kuma har yanzu akwai harsasai a cikin kashin bayana. Ƙara taɓarɓarewar rashin tsaro da fargabar da ake yi wa rayuwana ya sa na shiga atisayen kwashe mutanen da gwamnatin Ghana ta shirya. Ina mika godiya da na dawo gida lafiya. Ina kuma fatan goyon bayan gwamnati zai taimaka mana wajen sake gina rayuwarmu."
Hands on our performances here.
A halin da ake ciki dai, gwamnati za ta ci gaba da atisayen kwashe mutane a matakai, inda a cikin kwanaki masu zuwa ake sa ran za a ƙara jigilar wasu 'yan ƙasar Ghana zuwa gida. Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
To madalla. A ƙasashen Afirka, duk lokacin da layya ta kama, jama'a na fatali da kula da tsaftar muhalli, inda ake barin datti da ledoji har ma da jini a kan tituna, abin da ke zaman wata damuwa ga ƙungiyoyi masu rajin kare muhalli. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isufu Mamman ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan Nijar dai an jima ana amfani da daɗaɗɗiyar al'adar nan ta amfani da itatuwa domin gasa nama a yayin sallar layya, inda birni da ƙauye ake jibge gumaguman itatuwa da ake kasowa, wanda da dama ke ganin ita ce kawai hanya ta gasa nama a lokacin, kamar Hassan Ansiyan, wani magidacin.
Kafin ma layya ta kawo, ina ta daji in samu koko ina da kuɗi, sai in sai manyan-manyan itace saboda layya. Mun ba ma laidan ba ice ba.
To amma kuma duk da hakan akwai su ɗaiɗaiku daga cikin al'ummar da suka fara juyawa gashin naman da itatuwa baya, irin su Malam Ibro.
To, al'ada ta mu dai kowa ya sani da itace muke gasa nama, amma yanzu lokaci yana ɗan canza salo, saboda yanzu ko da kana da itace ga wanga lokaci dai an yi gane mu mutum ka samu sharbon kasa.
To sai dai ƙungiyoyin kare muhalli irin su Scout de l'Environnement na nuna damuwarsu matuƙa duba da illar da hakan ke jinyo wa muhallin. Jabir Habibu da ke magana da yayun ƙungiyar ya ce abin da ya rage shine faɗakarwa kawai.
Mu waye mutane da kai bisa ga yadda za a amfani da iccen nan, ko kuma a rage amfani da shi, ai amfani ko da gawai ko kuma ta wani fanni wanda ba an gurɓata muhalli ba. Yannan kuma ta fannin tsafta hilin da ake zamane tare da shi, barin guntattakin itace da guntattakin nama da ake yada da sauransu, duka wannan ma ɗauka matakai na cewar mu waye mutane da kai kar su ɓata muhalli.
To a yayin wannan sallar da aka maida ta nama, ana kuma amfani da ledodi fiye da kowane lokaci, wanda hakan kuma ke jinyo wa muhalli da dabbobi da ma bil'adama cikas.
Kuma bisa in suna cin leda, leda ita wadda an ka ci ta haka ta hitowa, ba ta narkewa, ba ta komi.
To warin wannan tumbin nan da aka zuwa ana zagiya da jini da sauransu bai cuta muku?
Wallahi hola ko ko shi ka cuta. Kayan ma a hidda tumbi ya kamata ne a yi dogon rami a sa su wuri guda a liki. Ita baka ai dole a yi ta, kuma dole na ji wari ya Za a yi babbaka. To mutane suna ganin kamar karkara ita ce al'ada ƙwarai.
To amma ga Malam Ibro, akwai dubarar da ake iya yi ba tare da an cutar da wani ba.
In dai son a samu na a samu ɗan wuri wanda ya kamata ko rami ko wani dai abin da ya haka ma da hakan ga dai inda ya kamata a zanga zub da su. Paske bai kamata ana barin jini gashi nan da kashi na tumbi da sauransu dai bai kamata ba. Iya ɗan jima kaɗan kaga yana iya wari, kuma wurin iya sha iska, kaga kai kanka ma mutum in ka dibe shi ba za ka ji daɗin rayuwar ka.
To amma ga Malam Jabir Habibu na School de l'Environnement, sallar ita kankanta ba wai wata dama ce ba ta gurɓata muhallin da ma ƙarawa garuruwa datti.
Wannan ledodi akwai su. Dan ga sallah ana sa nama sosai. Abinci a ajiye cikin leda shi a iya kawowar kuma ɓata abincin ya zamanto mutum ya ci rashin lahiya ya same shi. Titi na kowa ne, haka ne. Mai da yake na kowa ne, akwai waɗanda suka dace su kiyaye da kula da tsaftar titi. Masu jagorancin gari su yi to su ba da bayani yadda za a amfani da abubuwan da ake yada ta fannin wannan sallar da sauransu.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. An shiga fargaba a jihar Borno bayan da barkewar cutar kwalara ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 27, yayin da sama da mutum 2,000 ake zargin sun kamu da cutar cikin kwanaki 24 na farkon wannan wata. Hukumomin lafiya sun ɗauki matakai na faɗakar da al'umma tare da samar da wurare na musamman da za a kula da waɗanda cutar ta kama don daƙile yaɗuwarta. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙididdigar ma'aikatar kula da yaduwar cututtuka ta nuna cewa ƙaramar hukumar Jere ta samu mutane 834 da ake zargin sun kamu da cutar, sai Mafa da ke da mutane 159, da Kwanduga da ta samu mutum 95, inda Munguno ke da mutane 56, yayin da Ngala da Magumeri suke da mutane biyu. Sai dai a karamar hukumar birnin Maiduguri cutar ta fi kamari, inda aka samu mutum 1,568 da ake zargin sun kamu da cutar, adadin da ya haura rabin jimillar masu ɗauke da cutar a faɗin jihar baki ɗaya. Muktari Bana wani bawan Allah ne da makwabcinsa ya rasu sakamakon wannan cuta, ya bayyana mun damuwarsa saboda barkewar wannan cuta mai haɗari.
Gaskiya muna cikin damuwa sosai. Yanzu wannan cutan ya zo jiya jama gashi na makwacin mu na lafiya, wala yau da safe mun tashi ba kyau, kuma wannan cutar ya kama ɗaya akwai matsala.
Barkewar wannan cuta a wannan lokaci da ake rububin sallar layya na ci gaba da zama babbar barazana saboda yadda ake hidimar nama da ake ci ba tare da tsaftace shi yadda ya kamata ba. Wannan ya sa wani jami'in lafiya, Malam Nasiru Musa, wanda aka fi sani da Dr. Nasif, ya nemi mutane su kiyaye tare da ɗaukar matakai na kare kai.
Duk abin da kaji ana cewa ciwo kaza ya ɓarke, to ciwo ne da ake ɗaukansa. Amma ciwo da ba a ɗaukansa ba a damu da kaji an ce ya ɓarke a guri kaza ba. Kamar ita wannan kwalara, abin da ake kiransa amai da gudawa, to shi ɗaukansa ake yi. Ana ɗaukansa ta ci, ta iska, ta mu'amala. To kaga ko duk abin da za ka yi idan ya zama cewar akwai tsafta, to in Allah ya yarda wannan abu sai dai ya zama ka ji shi a wani guri.
Dukkanin ƙoƙari domin ji daga ɓangaren hukumomin lafiya na jihar Borno domin sanin matakai da suke ɗauka ya ci tura yayin da ake fargabar yaduwar cutar. Masana lafiya kamar Dr. Abubakar Musa sun shawarci al'umma, musamman 'yan uwa da makwabtan waɗanda suka kamu da ke zama mafi haɗarin kamuwa da cutar, yadda za su kiyaye kansu.
Duk wanda ya taɓa wannan mutumin ya cire kayan jikin shi, ya wanke jikin shi caras, ya wanke hannun shi da kafan shi da sabulu. Idan da hali a siyo Jik ko kuma a sayi Dettol a wanke hannun da shi. Inda kuma wannan ya yi gudawa a cikin ɗaki ɗinnan, a zuba ruwan Dettol ɗinnan, a bari sai ya bushe, kar a bar kowa. In taburma ce aka ajiye shi a kai ko katifa ne, a fitar da ita waje a ajiye ta inda za ta bushe.
Yanzu haka dai babban kalubalen da ake da shi na jin kai na daga cikin abubuwan da ake ganin cutar tana samun gindin zama, musamman yadda jama'a ke tserewa daga garuruwansu suna shiga birane ba tare da samun wurin kwanciya mai kyau ba ko kuma tsaftataccen ruwa da ma ƙarancin wuraren ba haya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW da kuke bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Batun ƙirƙiro sabbin jihohi 11 a jamhuriyar Nijar na ci gaba da ɗaukar hankali a ciki da wajen ƙasar. Masu da'awar ƙara yawan jihohin ƙasar zuwa 19 na ganin cewa zai ƙarfafa shugabanci da tsaro da kuma ɗabbaka roman ci gaba ga 'yan ƙasar kusan miliyan 30. To amma yaya batun kuɗaɗen gudanarwa? Ta yaya za a shawo kan matsalar da za ta biyo bayan sake zana taswirar jihohin? Waɗannan na cikin batutuwan da za a tattauna a shirinmu na ra'ayin malamai.
To da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana samun nasarar kashe 'yan ta'adda fiye da wato 317 da ke kai har-hare, tare kuma da kama wasu da dama, har ma da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Ko wannan na nuna samun wato nasarar yaƙi da ta'addanci da aka kwashe shekaru ana yi a ƙasar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Wannan dai wata gagarumar nasara ce a yaƙi da ta'addanci da rundunar sojan Najeriya ke yi da masu kai hare-hare a salo na yaƙi na sari kanoƙi. Domin a ƙasa da wata guda ne suka samu wannan nasara ta kakkaɓe 'yan ta'addan da ke kai hare-hare 317 waɗanda suka bakunci lahira, tare da kama 314, sannan ga samun kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su fiye da 221. Wannan adadi da ya shafi ɗaukacin Najeriya, musamman yankin arewa maso gabashi da maso yammacin ƙasar. Major General Michael Onoja shine daraktan kula da harkokin watsa labarai na rundunar tsaron Najeriya.
The operational outcomes recorded across all the theaters.
Ya ce nasarorin da aka samu a dukkanin sansanonin da muke yaƙi a wannan lokaci ya nuna sakamako na amfani da dubaru. Mun samu nasara, mun kame masu kai hare-hare har 314 tare da karkashe 317 tare da kuɓutar da 221, 18 daga cikinsu sun yi saranda inda suka miƙa kai. Sun dai sauya salon yaƙin da suke yi da dubaru a kan masu kai hare-hare a sassan Najeriya. Dama an ce ai yaƙi ɗan zamba ne, domin rundunar tsaron Najeriya ta bayyana samun ƙarin kayan aiki na zamani. Sannan a gefe guda tana samun bayanai na sirri sakamakon haɗin gwiwa da Najeriya ke da wasu ƙasashe a wannan yaƙi. Shin a yanzu sojojin Najeriya sun fara gano bakin zaren lamarin ne inda ake ganin nasarar wannan al'amari? Kaftin Yahaya Jarabu mai ritaya tsohon sojan Najeriya ne kuma ƙwararre a fannin tsaro a ƙasar.
Ta wannan nasara ne ga mutanen Najeriya kuma da sojoji akan yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan shi ma wani ci gaba ne.
A lokutan baya dai an ga irin waɗannan nasarori har da ta kai ga shelar cewa an murƙushe masu kai hare-haren. Dr. Yahuza Ahmed Getso, masani a fannin tsaro a Najeriya, ya ce a fahimtarsa akwai fa sauran aiki a gaba.
Ba zan gamsu ba da cewar wai ana samun nasara a yaƙin da ake yi da Boko Haram ko kuma.